Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Yallaɓai, ai mana Nana.
Wata ranar Laraba da yamma ba za na rufe ku ba, ƙarfe 4 na fito ofis ban ci abinci ba. Na ta tunani ban san ya za a yi ba, na haɗu da Nana farkon labari na. Tafiya nake a zagin wayar. Yo Nana, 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 Nana. Oh Nana, Nana, Nana.
Waƙar Jarumar Mata ta Hamisu Breaker ta jawo sakin auren shekara 19. A ranar 22 ga watan Mayu ne aka sha shagalin sallah. A ranar kuwa aka dinga ganin bidiyon matan aure na tiƙar rawa a gaban mazajensu. Al'amarin ya fara ne bayan Aisha Falke, mamallakiyar shafin Northern Hibiscus a Instagram, ta saka wata mata na cashewa a gaban mijinta. Gasar mai suna Dance for Husband ta yaɗu a kafafen sada zumuntar zamani sannan ta matuƙar jawo cece-kuce daga jama'a. Inda masu tsokaci suka riƙa cewa wannan ba al'adar matan Arewa ba ce, don an san su da kunya tare da rufe asirin aure. An buƙaci masu gasar rawar da su kwashi rawa a ƙaton falo mai cike da kayan alatu. Dole ne matar ta saka rigar leshi doguwa tare da awarwaro a hannayenta. Sannan dole ne mijinki ya kasance a zaune a falon yayin da waƙar Jarumar Mata wacce mawaƙi Hamisu Breaker ya rera ta dinga tashi. An yi ƙoƙarin jin ta bakin mawaƙi Hamisu Breaker, amma al'amarin ya gagara don lambar wayarsa ba ta tafiya. A yayin martani a kan wannan ci gaba, jarumar Kannywood Saratu Gidado, wacce aka fi sani da Daso, ta wallafa wasu daga cikin bidiyon a shafinta na Instagram inda take cewa, "Wannan sallar mun ga soyayya a zahiri, me kuke gani, in wallafa nawa bidiyon ne ko kuwa?" Jarumi Abba El-Mustapha ya ce idan mace ba ta saba nuna irin wannan soyayyar ga miji ba, akwai yiwuwar ta rasa shi.